Tofa turkashi! Wani faifan bidiyo na iyalan Bello Turji dai shi ke bayyana a yanzu haka a Najeriya, inda suke bayyana nadamar su da kuma da na sani, tare da bayyana cewar sun ajiye makamansu, sun tuba, sun koma da Allah, inda suke riƙe da carbuna suna kira da tsira da amincin Allah da yardar Allah da ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shugabansu Bello Bugaje, ɗaya daga cikin 'yan ta'adda kuma iyalan Bello Turji, sun ce sun bar sata, sun daina garkuwa da mutane, kuma sun tuba sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Kamar yadda dai a cikin wannan mako da ya gabata, idan ba za ku manta ba, babban hafsan sojojin tsaron Najeriya Christopher Musa ya bayyana cewa saura kiris su Bello Turji su ajiye makamansu kuma su tuba su koma ga Allah, kamar yadda dai ya bayyana a cikin shafin gidajen jaridu da dama. To a yanzu haka dai wani bidiyo da muke ɗauke da shi ya fara bayyana maganganun Christopher Musa gaskiya ne, kamar yadda za mu sanya muku su a daidai wannan lokaci, tare da wani ƙarin bayani wanda sojojin tsaron Najeriya suka yi nasara akan wasu daga cikin 'yan ta'addan. Fatanmu dai har kullum Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda da kuma masu ɗaure musu gindi da masu tsaya musu akan dukkan ta'addanci. Idan masu shiryuwa ne su, Allah ya shirye su, idan kuma ba masu shiryuwa ba ne su, Allah ga kaka su. Masu sauraro, bara dai mu sanya muku wannan bidiyo ku saurara, sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum yan uwa, za mu muku sallama irin ta addinin musulunci. Ga mu masoya ne na Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, muna roƙo ka narke zukatan murin kamna shugabanmu Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, ka narke zukatan murin kamna annabin mu Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, ka narke zukatan murin kamna annabin mu Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ƴan uwa musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wannan wanda bai gane shi ba, wanda ake ce ma Bellon Bugaje, da ku ka talla Bellon Bugaje, yanzu ko na ta zama ka talla Bellon Bugaje, na koma Zakir Bellon Bugaje. Zakir Bellon Bugaje masoyi ne na Annabi Muhammadu manzon Allah. Zakir Bellon Bugaje masoyi ne na Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ne wanda na ji tsoron Allah, ban ji tsoron duk wani ƙato ba, na ji tsoron Allah ba a yaƙe ni ba, ban gama tsuwa ba, ba abin da ya yaƙe ni. Na ji tsoron Allah, ina tsoron haɗuwa ta da fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce na basata duniya da lahira, na rantsi da girman zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na.
Na ce na basata, wallahi tallahi Allah an wallahi na basata duniya da lahira. Ina tsoron mahalicci na Allah da halicce ni. Ban ji tsoron duk wani ƙato ba, a yaƙe ni ba, ba a bani tsoro ba. Ina riƙe da mutum ya kai sama ga mutum 50 kawai ni ji tsoron mahalicci na Allah da halicce ni. Ni ji tsoron Allah, ina tsoron haɗuna da mahalicci na Allah da halicce ni. Gobe in ni haɗu da shi ban ga abin da zan faɗa mishi ba. Ni bi manza bi Allah sau da ƙafa, na bi Allah, na ji tsoron Allah, na bi Annabi Muhammad. Na ji tsoron Allah, gobe ina tsoron haɗuwa da mahalicin mu Allah da halicce mu. Mun bi Annabi Muhammad. Mu masoya ne na Annabi Muhammad manzon Allah. Annabi rahama bai san sata, mun ba sata, mun bi Annabi Muhammad. Mun yi garkuwa da mutane sun yi mutum 50 suna hannun mu, mun kaji tsoron mahalicin mu Allah da halicce mu, muka kira ƴan uwansu ta waya. Mun yi magana da su, wasu mun yi magana da su miliyan 15, wasu mun yi magana da su miliyan 10, miliyan 25. Annan mun ka ce kai mun ji tsoron mahalicin mu Allah da halicce mu, mun sake su alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun ji tsoron Allah, akwai mutane a hannun mu, mun sake su alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana za a kawo mana kuɗi miliyan 15, wasu miliyan 10, miliyan 25. Mun ji tsoron Allah, mun ji Annabi Muhammad mun sake su alfarma Annabi Muhammad. Duk gani nan ga babaye na nan cikin koshin lahiya muke ko gane su duka babaye na sun ji tsoron Allah, sun bi Allah, sun bi Annabi Muhammad. Tsira da amincin Allah da yadda Allah ta tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga fiyayyen halitta Annabi rahama Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga fiyayyen halitta Annabi rahama Annabi Muhammad manzon Allah.
To wannan kenan. A nan kuma wani rahoto da yake ɓalla a yanzu haka dai, rundunar sojojin Najeriya ta ce sojoji sun yi ajalin 'yan ta'adda guda 358 tare da kama 431 a cikin watan Janairun 2025 da muke ciki. Daraktan yaɗa labarai na rundunar sojan, Manjo Janar Edward Buba, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'an nan da muke ciki, inda ya ce rundunar na ci gaba da kai hare-hare ga 'yan ta'adda da masu tada ƙayar baya a faɗin ƙasar Najeriya. A cewar sanarwar, sojojin sun kama mutane 59 da suka aikata laifin satar mai tare da ceto mutane 249 da aka yi garkuwa da su. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa sojojin sun ƙwato makamai 370 da alburushai 4,972 da suka hada da bindigogi ƙira AK-47 guda 105, bindigogi ƙira gida guda 25 da ƙarin wasu bindigogin guda 32 da kuma alburusai guda 366. To wannan kenan. Duk dai a Najeriya, dangance da abin da ya shafi tsaro, muke ɗauke da wannan bayanai tare da wannan faifan bidiyo da muka fara sanya muku na guggun 'yan ta'adda ƙarƙashin Bello Bugaje, wanda suka bayyana tubansu, suka ce sun daina garkuwa da mutane kuma sun daina sata. Duk da dai sun kama wasu daga cikin mutane da dama, sun nemi a biya su fansa na miliyoyi, amma dai suka ce sun haƙura, sun tuba, sun yi hakan ne domin Allah, domin manzansa, kamar yadda dai suka bayyana a cikin wannan bidiyo kamar yadda dai kuka gani. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka da ya ci gaba da kawo mana ƙarshen ire-iren irin waɗannan 'yan ta'adda, ya kuma ƙara sa in masu tuban ne su tuba, in kuma ba masu tuban ba ne, Allah ka ci gaba da tona musu asiri, ka ci gaba da bawa rundunar sojojin tsaron Najeriya nasara akan dukkan waɗannan 'yan ta'adda, azzaluman 'yan siyasa, azzaluman sarakuna, azzaluman malamai, azzaluman 'yan kasuwa Da dukkan wani ɗaiɗaiku da suke da ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari na rashin tsaro, ya Allah, ya Ubangiji, Allah ga ka ga su, Allah kawo mana ƙarshen su, ka zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya, Nijar, Mali, Burkina da dukkan wasu ƙasashen al'umman musulmi da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Ilahu Jalla mai duka, ka iya mana, ba za mu iya ba. Ilahu Jalla mai duka, mu masu rauni ne kuma mu gafalallu ne. Allah ka zama gatanmu, ba za mu iya ba ya Allah. Masu sauraro, da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.